Assalamu alaikum, barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku a rukunin tsare-tsare na karin kumallo a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Kamar kuka sani, shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan haɗu su yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a Taskar ta Idon Mikiya da ni Umar Faruk Musa zan gabatar, muna tare da Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata, sai Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahda da ke Qatar, da Malam Nasiru Zaharaddin, tsohon ma'aikacin gidan rediyon BBC. A jerin abubuwan da za mu duba a Taskar ta Idon Mikiya a wannan safiyar, hadda kalubalen da cutar nan ta coronavirus take ci gaba da yi a sassa daban-daban na duniya, da kuma waɗansu ƙasashe kusan 18 a yanzu da suka ce ba su amince su yi wannan allura ta rigakafi ta COVID-19 ba, ko da ke Najeriya ta yi nisa wurin fara aiwatar da wannan allurar ga manyan ƙasa a tarayya da kuma jihohi. Wata cuta ta bulla a jihar Kano inda ta kashe mutane shida kuma ta jikatar da mutum 160 wanda suke asibiti a yanzu. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta fito da tsarin ko tana matsin lamba ga ma'aikatan bankuna da su cike takardun nan na bayyana kadarorinsu a fafutukar da ita hukumar ta EFCC take yi na yaƙi da cin hanci rashawa da ake ganin yayi katutu a hukumomin kuɗaɗe na bankuna a cikin Najeriya. Malam Nasiru, ka dubi wannan labari na ƙasashe 18 da suka ce sukan sun janye ci gaba da wannan allura ta wato COVID-19, amma kuma waɗansu ƙasashe na duniya suna ci gaba da yi, amma samun ƙasa 18 wani babban abun damuwa ne ko ci baya a wannan yunkurin da ake yi na tabbatar da duniya baki ɗaya ta ɗinke da yin wannan allura ta rigakafi ko?
Shi rigakafin nan ba ma kan allura ba, mu ɗau jirgin sama alal misali. Da an ce jirgin sama ɗaya ya faɗo, to za a ce dukkan jirage irinsu samfurinsa za a sauke su, sai an bincike su tukunna kakaf kafin mutane su fara hawa. To balle wannan abu da yake shiga cikin jinin bil'adama ya yawo a cikin mutum, idan aka samu kuskure ko da ɗaya ne, to abin da ya kamata a yi shine a janye, a mai da su, a sake dubawa a ga ina wannan matsalar take, kamar yadda ake wa jirgin sama. So Umaru, ita wannan allura ta Oxford AstraZeneca, wadda ƙasar Ingila da ƙasar Sweden ne suka haɗu suka dama ta aka yi ta, kaga an riga an fara wa mutane ma a nan ƙasar. Sannan ita ce allurar da mu muka yadda a yi mana. Har yanzu ba a sami wata matsala da sauran alluran guda huɗu da aka yadda da su ba. Wato guda uku da suka rage su ne Moderna, BioNTech ta Pfizer da kuma ita kanta allurar Johnson and Johnson. To kaga Afirka ta Kudu tun farko-farkon fara fito da wannan allura ita ce ta fara kukan cewa a'a, ita a koma da wannan allurar ba ta son ta, ta canja aka yi mata na Johnson and Johnson. Amma dalilan da ta bayar a lokacin ai ba dalilai ne na cewa ba su yarda da ita wannan allura ba, a'a, ganin cewa nasu nau'in cutar COVID ɗin ya fi na sauran ƙasashe, ya fi na sauran ƙasashen duniya. To in banda na Brazil da na Ingila da na Amurka, to kaga shi isa su suka ce a'a, gara a samo musu wadda tafi ƙarfi.
Amma kawo yanzu dai a Najeriya inda aka yi wa ba mu ji wanda ke da irin wata matsala wadda ta kai ga watakila har a yi tunanin cewa za ta yi wani illa ga 'yan Najeriya da aka riga aka yi wa ba ko?
Eh, akwai wani ɗan jarida guda ɗaya wanda shi kuma a jihar Legas ne, bayan an yi wa gwamna Sanwo-Olu, aka wa mataimakinsa o mataimakiyarsa, to bayan an yi wannan an wasu manya-manyan ma'aikata, sannan aka jawo wasu ma'aikatan lafiya, aka ce kuma su ma 'yan jarida duk wanda yake so a yi masa. To da ya ɗau waya ya buga matarsa ta ce kada a yi masa, amma ya miƙa hannunsa an masa. Labarin sauran labarin dai Wato abin ba daɗin ji.
Amma dai ko da yake da ya ce ya ji zafi, hankalin shi ya tashi da tsakiyar dare da sauransu, daga baya tsananin da yake ji ya ci gaba da lafawa, bai ci gaba da fuskantar wani ƙalubale ba ko?
Eh, to amma da an ce in an yi maka ba wani abin da zaka ji, ko da yake akwai jiki-jiki ne wanda su Turawa suke kira metabolism, kowa nasa ya bambanta.
jiki da jiki na
Saboda haka watakil an yi rashin sa'a wannan ya bambanta. Amma yawan mutane, tunda akwai abokina a Ingila da aka yi matarsa, shi kansa matar tasa sai jini ya taru a hannunta. Amma an yi sa'a shekaran jiya ta je asibiti aka duba, sai aka ce ɗan kumburi ne kawai, ta haƙura zai warware. To ya sace daga baya.
Da haka Muhammad A. Usman, idan ƙasashe 18 suna janye wannan allurar, kana ganin akwai wani mataki da Najeriya za ta ɗauka domin watakila ƙara tantance wannan allurar, ko kuwa tun da kawo ba a ji wata matsala ta bayyana aka waɗanda aka yi wa ba, watakila ba matsala za a ci gaba da yi ne?
To, tunda mu ma wacce ake bayarwa a Najeriya a yanzu, Umaru, AstraZeneca ce, kuma ƙasashe kusan 18 sun dakatar. Idan da gwamnati za ta fito ta shelar dakatarwar misali, mutane za su yi marhabin da hakan. Domin me? Domin kaga dai wannan batun rigakafi, ko da wannan kamfanin ne ko wani kamfani ne kamar su Johnson Johnson da sauran, ko ba daɗe ko ba jima dai ana sa ran wato zai zama gama gari sai an wa 'yan ƙasa. Tunda allura ta riga ta zama gama gari, to da abu ne da zai zama ala. Amma kuma tunda wato hukumar wato tantance wato magunguna da dangoginsu NAFDAC ta fito ta yi bayani kan cewa ta tantance tun kafin a fara bayarwa, to idan an ci gaba zai, tunda wannan hukuma ta riga ta tantance, zai zama abu ne mai kyau. Idan kuma za a dakatar din yanzu, to za a iya yin hakan da zummar mutane su samu nutsuwa, saboda gaba idan aka gama wato tantancewa aka samu wani sakamako daga baya, wayannan ƙasashe suka ɗauki wato ainihin ci gaba da ba da rigakafin, to Najeriya ma za ta iya ci gaba a wannan lokaci, Umar.
Mun gane har yanzu akwai kace nace da yake biyo bayan amincewa da wannan allurar ta rigakafi ta COVID-19. Shin na ga malaman addini da dama ba su amince ba, kamar an bar wa gwamnati a hakkin sa mutane su yi ko jawo kan mutane su yi, amma malaman addini da watakila waɗanda ba su mu'amala kai tsaye da gwamnati su suna nan sun ƙaurace, ba lallai ne su ba da kabori a hau ba ko?
To Faruku, dama dai mun san arena wai an saci zanen mahaukaciya. Wato irin gaugawar da aka yi aka fitar da wannan allurar rigakafi a duniya baki ɗaya ta isa ta sa waɗansu mutane wato ta baba cewa akwai wani abu a dunkule wanda kuma zai hana mutane kuzarin karɓarta da wuri. Waɗansu suna ganin akwai cutukan da suka fi corona addaba al'umma. Ya kamata a ce shekara da shekaru an samar da rigakafin su, kamar irin su cutar ƙanjamau, cutar ciwon malaria da sauransu. To amma sai gashi an samu ta corona cikin shekara ɗaya, su waɗannan cututtukan masu zafi waɗanda suke addaba al'umma kowa da kowa na gama gari, ba su bar talaka ba, ba su bar mai kuɗi ba, kuma su ne cututtukan da aka saba da su a nan. To sai mutane na ganin cewa fitar da wannan abin da sauri haka, to gaskiya yana iya sa tambaba da shakku a zukatan mutane.
To amma mun gani wani hanzari ba gudu ba. Ba ganin cewa waɗannan cututtukan da ka ambata na cikin Najeriya ba na ƙasashen ƙetare ba ne. Ƙasashen ƙetare nan su ke fama da corona, kuma corona nan tana iya bazuwa kamar ta shigo cikin Najeriya, shi yasa watakila aka fito da wannan lamba allura ta gaggawa domin a magance ci gaba da bazuwa da mutuwa da mutane suke ninkin ba ninkin, ko da 'yan ƙasashen Afirka musamman Najeriya ba su jikata ba kamar yadda waɗansu ƙasashen duniya suka sha wahalar corona ko?
Wato ai ganin yadda ƙasashen waje suke ta wato sauri suna azarbaɓin kawo mana gudunmuwa na cutar corona a ƙasashen Afirka da ƙananan ƙasashe, shi ma wannan abin shakku ne, domin akwai abubuwan da suka fi damun mutanen Afirka wanda ya kamata a ce waɗannan ƙasashe na duniya sun kawo ɗauki da sauri kamar yadda aka kawo ɗauki akan wannan. A bi ka gidanka a kai maka allurar rigakafi baka ci abinci ba, kana fama da yunwa da talauci da fatara, amma mutum bai kawo maka burodi ko wani abin da zaka ci ba, amma ya kawo ma allurar rigakafi. Kaga sai ka sa ayar tambaya. A bi ka gidanka ana so a yi maka allura a kawo ma ita kyauta, amma kana fama da rashin tsaro, Kullum ga kana in ka kwanta a gida baka kwana, waɗansu ma garuruwan da za a kai musu allurar ma sun gudu, ko an je ba za a gansu ba. Da yawa mutane ko adireshin da za a kai musu wannan allurar ba su da ita, saboda fitina ta tashin hankali na tsaro ta sa mutane sun bar gidajensu. To shi yasa mutane ke ganin idan dai da kyakkyawan manufa ƙasashen duniya, manyan ƙasashe musamman, ke yi na taimaka ma ƙananan ƙasashe irin Najeriya, idan da kyakkyawan manufa suke yi, me yasa abubuwan da ke damun al'umma ba a kawo aka daƙile musu ba, sai kawai aka yi ta kawo musu allurar abin da bai ko dame su ba, wanda da yawa ba su ko san da akwai shi ba?
Sannan kuma wani abu da yake ƙara ɗaura kai a mun gadi a wannan lamarin wannan batu na coronavirus shine allurar ga ta kyauta ana ta shela mutane su zo a yi musu, amma gwajinta kuma kana magana wajen naira 40,000 ko 55,000, wanda dole ko tafiya za ka yi sai an gwada, idan ka da sai an gwada, idan wani zazzaɓi ya same ka asibiti ana rawar jiki sai an karɓi wannan kuɗin kafin a yi wannan gwajin. To shi sa kullum mutane sai ƙara samun ɗarɗar a game da wannan batu na coronavirus.
Ba na so maganar gwajin nan fa da kuɗaɗen da ake kashewa, babu shakka yana cimma mutane tuwo a ƙwarya. A ƙasashen waje cajin da ake yi bai tsananin da wanda ake a Najeriya ba. Kamar a Najeriya an maida abun hanyar samun kuɗi ga waɗansu 'yan tsiraru, domin ba gwamnati ke ba, waɗansu ƙwararru ne aka damƙa wannan hanya, aka buɗa musu hanyar samun kuɗi ga 'yan Najeriya, kuma ba lallai an tantance nawa ne ainihin ya kamata gwamnati ta yarda a biya ba. Kamar sun yi gaban kansu ne suka yi abin da suka ga dama saboda suna da galihu, kuma an buɗa musu hanya ce domin su anshi irin waɗannan kuɗaɗe daga hannun matafiya a Najeriya da kuma masu shigowa ko fita ko?
Eh, na yi tafiya na dawo, kuma na ga yadda suke yi a filin jirgin sama. Yanda suke shine biyan kuɗin nan shine a ala. Akwai wani receipt da ake baka, takardun guda biyu ne. Ɗaya ta tabbatar da cewa ka biya kuɗi, wato confirmation na payment. Ɗaya kuma ita ce PCR ɗin, wato takardar da aka tabbatar da cewa an gwada ka a ƙasar da ka baro za ka shigo Najeriya. To sun fi ba da ƙarfi wajen duba cewa ka biya kuɗin kafin ma a ce ka shige. Kuma abin da ya kamata a yi shine, in ma ka biya kuɗin, ya kamata cikin mako ɗaya da ka sauka a Najeriya, bayan mako ɗaya cur, ka je wannan laboratory da ka cike kana so a yi maka, sai an je an ƙara gwada ka. To amma ina tabbatar maka kashi 90% na mutanen da suka yi tafiya suka dawo ba sa zuwa a sake gwada su bayan mako ɗayan. Kuma za ka iya ma zuwa ko da bayan mako 2 ne, amma in ya wuce wannan to shi kenan. Wannan kuɗi da ka biya an zirara su, abin da dama suke so kenan su karɓa. Shine babban abin da suke matsawa su ga cewa an yi. Wanda kaga a sauran ƙasashen duniya nan ana biyan wajen 39,000 da 'yan matsatsai. Amma a wasu ƙasashen in ka je, wasu ma kyauta ake yi, in dai har za ka yi don a gwada ka, gwajin kyauta ne. Akwai waɗanda duka-duka wanda ya fi kowanne yawa bai fi 12,000 ba, wanda za ka biya a yi maka gwajin in za ka yi tafiya. Amma a cikin ƙasa in ana yi ba a ma karɓar kuɗi. To amma nan in ka je asibiti, ko da so kake a tabbatar da ka tabbatar da cewa ka ji wani dugu-dugu a jikinka kana so a gwada ka, to fa sai ka cake wannan kuɗin ka ba su 39,000.
Mun gade wannan cutar da ta ɓullo Kano ta zo ma mutane da bazata, saboda ta firgita al'umma. An ga mutane shida tuni sun riga mu gidan gaskiya, da ga sama da 160 suna asibitoci, kuma kamar abu yana ci gaba da bazuwa. A ganin ka, ta yaya shugabanni ko hukumomin kiwon lafiya na Najeriya ke sa ido wurin kula da bazuwar cutuka irin wannan, da irin matakan da ya kamata a ɗauka a taƙaita bazuwarsu, domin yawan mutanen da suka kamu da ciwon a Kano ya tada hankali?
Kwanakin baya wata cuta ita ma wadda aka ce ba a san kanta ba ta ɓulla a Kano a daidai lokacin da ake hayaniya ta magana corona. Sai da aka ɗauki lokaci mai tsawo, wato gwamnatin tarayya da ita kanta gwamnatin jihar Kano ba su ɗauki mataki ƙwaƙƙwara akan wannan cutar ba. Amma zo a yi gwaji a wurin gwaji na ƙasa, abu ya gagara a yi, sai da aka ga cewa wato tana ta ɗauri aniyar cinye jama'a. Sa'an nan ne aka tura wani kwamiti ya je aka fara gwaji, aka ce wata cuta ce ma daban ba corona ba. Wannan sakaci ne, Faruku. Bai yiwuwa a ce talakawa waɗanda haƙƙin samun musu kula da lafiyarsu yake hannun shugabanni, cuta annoba ta faɗa.
Gwamnatoci su kawar da kai, ba a ma gano ina wai ma ƙwararrun mutuka suke, ina kuɗaɗen da ake warewa a kasafin kuɗi na kowace shekara akan harkar kiwon lafiya, akan harkar bincike-bincike irin waɗannan. Ina ita wannan cibiya mai gano cututtuka masu yaɗuwa wadda kullum tana kan talabijin magana corona nan? Me yasa rayukan mutanen Abuja da mutanen Lagos masu ciwon corona sun fi muhimmanci bisa ga ran talakan da ke Kano wanda ke fama da wata cuta da ba za a je a kai matakai na gaugawa a binciko a gano wannan cutar ba? Saboda haka gaskiya akwai sakaci na gwamnati, kuma mutane ba su gamsu da yadda wannan gwamnati take kulawa da sha'anin lafiya da rayukan jama'a ba.
Muhammad Aya Usman, wannan cutar abin da ke tada mutane hankali rashin tabbatar da menene kada ya je yadda ake mu'amala tsakanin jiha da jiha, gari da gari, wannan cutar ta ci gaba da bazuwa gurin waɗansu jihohi makwabtan Kano.
To Umar, muka duba takaitaccen rahoton da aka bayar dangane da barkewar wannan cuta, wato bayani ya bincike ya bayyana cewa wato gidaje da suka zama suna da maƙwabtaka da makabarta da kuma rijiyoyi na bohol da aka gina da kuma rijiyoyi irin na al'ada da aka sake ginawa, ana ganin su ne Ummul haba'isin wato haddasa wannan cuta da ta samu daga Kano, kamar yadda ƙwararru suka bayyana a takaitaccen bayani. Domin me? Domin ana ganin wato alaƙar kusanci na makabarta da waɗannan rijiyoyi shine ya kawo aka samu gurɓacewar ruwa. To kuma ka san dab abin da yake cikin gawa na irin abubuwa wato cututtuka da sauransu ba ƙaramin wato abu ba ne mai yawa na wato cututtuka da sauransu, wato ana ganin shi ne ya haddasa wannan cuta. Saboda haka za a iya cewa a taƙaice cunkoso yana daga cikin abin da ya haddasa haka din, kuma abin da gwamnatin jihar Kano yanzu ya kamata ta mai da hankali a kai kenan, wanda kuma gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje tana yin ƙoƙari, tunda ko garin ka shiga za ga an dan samu sararawa.
Amma Malam Nasu, na ana cewa kila akwai nau'i na abinci ne da waɗansu mutane suka yi amfani da shi a waɗannan yankunan da cutar nan ta bazu, kamar shi ne sanadin wato wannan cutar da ta bazu a cikin Kano ya zo mutane da ba zata ko?
Eh, wani irin lemon tsami ne da ake haɗa shi da kuma wasu irin sinadarai su ma da ake haɗa a abinci, da kuma wani haɗe-haɗen da ake yi na yin lemo irin su zoɓo ɗin nan da sauran wasu abubuwa da ake ƙara musu wani abu. To irin wannan ne shi ma yana cikin abubuwan da suka jawo aka samu wannan ɓullar wannan cuta. Amma su gwamnatin jihar Kano a wannan kam sun yi ƙoƙari, domin shi wanda yake kula da wannan harka ta abin nan ba shi Babba Ɗan Agundi ya wuce gaba, an kuma kakkamo wasu ire-iren waɗannan wuraren da aka samu irin wannan sinadaran, duk an kama su yanzu an tattare ana ƙoƙarin zuwa a ƙona su.
Amma ai wannan kamar an yi fargar jaji, domin ya akwai wata ƙa'ida da ake bi wurin sarrafa a lemo da ake yi a gargajiyance, domin tabbatar da cewa an bi wata ƙa'ida ta tsaftacewa kamar da ake ba da lasin bayan binciken wuraren da ake yin abubuwan nan da inda kuke samo kayan da kuke haɗawa, kuna bin ƙa'ida da samun ilimin shi domin kawar da irin wannan lalura ta zo sai bayan an fara halaka an kwantar da ɗarura sannan a ce kuma za a gano ko binciko domin a kawo masu laifi.
Gaskiya ne, saboda wata hanya ce ma da gwamnati za ta iya samun kuɗi idan ta ce za ta yi rijista ta ba wa duk mai yin irin wannan abubuwan lambobi kamar yadda NAFDAC suke yi. Su kansu NAFDAC ya kamata su tashi tsaye saboda yadda ake abubuwa da su da Standards Organization of Nigeria. Akwai abubuwa da yawa ba ma wai a Kano ba, a'a, a Najeriya tun a tashar jiragen ruwa da inda ake shigo da kayayyaki ƙasar nan ya kamata a sa ido. Komai aka kwaso, duk wani tarkace da aka kwaso sai kaga an watso shi a Najeriya, ko na abinci ne, ko na abin sawa ne, ko na abubuwa ne na aikin masana'antu, ko ƙarafa ne da sauransu. To ya kamata a ce hukumominmu sun tashi tsaye wajen ganin cewa duk abin da zai shigo Najeriya abu ne da suka tantance shi, kuma an shigo da shi ba zai illa ga al'umma ba.
Mun gaje labarin wanda za mu yi nazari na ƙarshe a wannan shiri na Idon Mikiya a wannan safiyar shine bayanin da Abdulrashid Bawa, sabon shugaban hukumar EFCC, ya yi bayan da ya kammala ganawa da shugaba Buhari, inda yake cewa daga ranar 1 ga watan Yuni za a buƙaci kowane ma'aikacin banki dole ne bisa ga dokokin ƙasa da dokokin ayyukan banki ya cike takardun abubuwan da ya mallaka a rayuwarsa kamar yadda sauran jami'an gwamnati suke, domin ana ganin akwai mu'amala ta kud da kud tsakanin aikata miyagun laifuka na sata ko cin hanci da rashawa da maganar bankuna da ma'aikatan bankuna. Wannan tsarin kana ganin zai taimaka wurin rage wata mu'amala ko ba da dama ga masu cin hanci da rashawa su amfani da bankuna da kamfanonin sarrafa kuɗaɗe na Najeriya domin a yaƙi wannan matsala da ta zama ma Najeriya alaƙaƙai?
Tabbas Faruku, wato yanzu ne ma za a ce Abdulrashid Bawa ya taɓa ma 'yan Najeriya inda yake masu ƙaiƙai. Ai mutane sun daɗe suna kuka da yadda bankuna suke yin abubuwa da yawa waɗanda ake zargin cewa ba daidai ba ne, kuma kamar suna taimakawa ne ga masu aikata laifuka. Wato idan ba a binciki bankuna ba, za mu ce ma ba a binciki cibiyar da ake zargin ita ce kan gaba wajen wato samar da ko taimaka ma cin hanci da rashawa ba. Faruku, kwanaki muka ji lokacin da shugaba Buhari yana sabon hawa, hawan shi na farko, aka gano cewa akwai waɗansu kuɗaɗe maƙudai masu mugun yawa da ke cikin bankunan Najeriya waɗanda ba a san masu su ba. Duk wanda ke Najeriya ya san cewa akwai yaudara da renin wayo cikin wannan magana, domin babu wanda ya isa ya buɗe asusun banki sai ya cika wasu ƙa'idodi. Daga cikin ƙa'idoji akwai sunan shi, akwai hoton shi, akwai hoton mai tsaya masa wanda dole shi ma yana da asusun banki ko a wannan bankin ko a wani wuri. Akwai wato dafa hannun farcensa ko sa hannunsa da sauransu da sauransu, waɗanda babu yadda za a yi su ɓata. Amma kuma a ce mutum ya sa kuɗi a ciki amma ba a gan shi ba, ba a san inda shike ba.
Saboda an fito da tsarin nan na BVN wanda ke nuna ko asusu 100 gare ka, wannan lambar hannunka ko wadda ke haɗe da sunanka shine zai bayyana, kuma a san cewa kana da kuɗaɗe ko asusu fiye da ɗaya ko a cikin bankuna guda nawa ne.
To ka gani, tunda akwai wannan tsari, bankuna su zo su ce akwai kuɗaɗen da ba a san masu su ba, sun rena hankalin 'yan Najeriya. Abu na biyu Faruku, akwai ƙa'ida wadda idan za ka zo ka sa kuɗi a banki, akwai wasu yawan kuɗi in sun kai wannan yawan sai an sanar da hukumar EFCC cewa ga wane zai sa miliyan 10. Idan ka zo ɗiba, aka ce duk abin da ya fi 500,000 sai an sanar da EFCC cewa ga wane ya zo ya ɗebi kuɗi sun fi miliyan, sun fi 500,000. Me yasa bankuna ba su yin haka nan? Me yasa mutum zai sa ci mutane a bashi kuɗin fansa kuma ya kawo banki ya sa ba a faɗi ya kawo banki ya sa ba? Akwai zargi na haɗin gwiwa tsakanin masu aikata laifi musamman a yanar gizo da ma'aikatan gwamnati su ma. Duk inda ma'aikacin gwamnati ya saci kuɗin gwamnati da haɗin kan banki aka yi shi, da buɗe bankuna, asusun bankuna na ƙarya na boge ko kuma waɗanda ba a bi ƙa'idoji ba, da ɗiba kuɗi a kai a taɓa asusu wanda ba naka ba, ko wata hukuma mai bincike ta taɓa asusun wani ta taɓa masa kuɗi, duk da wato haɗin kan mutanen banki ake yi. Kuma ana zargin ma'aikatan bankunan Najeriya musamman manyan manajoji da mallakar dukiyar da ta wuce ƙa'ida. Saboda haka ya kamata Abdulrashid Bawa da ma'aikatansa su sa ido ga waɗannan mutane, a yi musu bincike na kwakwat, kuma a gwada misali da waɗansunsu don 'yan Najeriya su san cewa ga inda ɓarayi suke.
Muhammad A. Usman, wato a tuni shi Abdulrashid Bawa ya yi maganar masu yahu yahu, wato 'yan damfara, wanda ya ce an kama wurin 300 kuma an yi masu hukunci. Amma ba mu ji bankuna waɗanda suna da mu'amala da waɗannan masu irin wannan yahu yahu ɗin, 'yan damfarar nan, da su ma aka lankayo su a cikin wannan bayanin domin a musu hukunci tare da waɗanda suke ɗaure musu gindi ba.
To ai dama Umaru ba za mu ji ba. Domin idan ka duba dama ita su harkar bankuna musamman a Najeriya ta sha bamban da yadda tsarin bankuna suke a ƙasashen duniya. Kaga na ɗaya dai, idan ka ɗauki ƙasar nan, ƙasa ce da ba ta da masana'antu. Ƙananan masana'antu kusan sun durƙushe da daɗewa, ballantana manyan masana'antu. Amma kullum idan shekara ta yi sai ka ga wato ɗarurukan biliyoyi bankunan nan suke fitowa su buga a jarida cewa ga abin da suka samu riba. A ina ake samun kuɗin nan? Sannan kuma kafin a zo a yi wato asusun nan na bai ɗaya da aka ɗabbaka shi a lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, za ka samu ma'aikata ko kuma hukuma ko.
Ko wani abu nan suna da asusu a banki ya fi guda 70 a guri ɗaya. To kaga duk waɗannan abubuwan bankuna ba su taɓa fitowa suka ce kai abin nan aiki da ake ba daidai ba ne, su jawo hankalin gwamnati akai ba. Don haka zai wahala a wannan karan a ce wayan abin nan, sai dai hukuma ta sa hannu kuma ta gyara akan waɗannan abubuwa.
Malam Nasiru, idan aka samu aka tilasta jami'an bankuna su faɗi abun suka mallaka ko ƙaddarorinsu ko kuɗaɗensu, kana ganin ba za su wata hikima ta 'yan banki ba domin su kauce ma wannan sharaɗin, tun da watakila a dama ce suka samu akwai da za a yi su kawar da bin waɗannan ƙa'ida don su rufa kansu asiri?
Eh, akwai coge iri-iri da za su iya yi. Kaga na farko, idan ka duba a nawa a nawa ake ba da ruwa, nawa ake bayarwa, alal misali idan mutum zai ranci kuɗi a Najeriya, ana ba da kashi 11.2 ko 3% a nan ƙasar. Amma Ingila kashi 8 ne kawai cikin ɗari ake bayarwa. A Amurka ma ya yi ƙasa da haka. To kaga wannan hanya ɗaya ce da suke amfani da ita wajen kafcewa mutane kuɗaɗensu. Sannan duk wani abu da kai fa.
Amma yanzu Malam Nasiru, ana maganar abun da bankuna ma'aikatan suka mallaka, ba wai bankunan su kansu ba.
Zan zo nan, zan zo nan, Zan zo nan. Ai ta wannan hanyar suke bi suna zabtare waɗannan abubuwan. Kaga ana cutar mutane waɗanda suke kai kuɗaɗensu ciki, amma suna amfani da wannan kuɗin. Wannan ita ce hanya ta ɗaya. Hanya ta biyu shine sukan iya iban kuɗaɗen ma su yi wasu ciniki. Akwai irin overnight banking ɗin nan da ake a sa kuɗi kamun su kwana. Kaga a lokacin da mu nan yake dare, mutane a Hong Kong da China da duk waɗannan ƙasashe da suke gabashin duniya su sun riga sun fara aiki. Suna yin ciniki da waɗannan kuɗaɗen a daidai wannan lokacin da mu nan mutane suke bacci. Kuma kuɗin suna banki a kwance, ba za su ba su a kwance ba, za su shigar da su can su yi 'yan cinikin da za su yi, a dawo musu su kwashi ribar su su zuba. Duk wannan gwamnati ba ma ya shiga aljihun gwamnati. Gwamnati ba ta sanin an yi irin waɗannan abubuwan. To da haka suke azurta kansu a cikin wannan harka ta a banki.
To ina jin da wannan jawabin na Malam Nasiru Zahraddeen muka kawo ƙarshen shirin Idon Mikiya na wannan safiyar a nan gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo. A madadinsa da Muhammad Ishaq Usman da Shu'aibu Mungadi, ni Umar Faruk Musa nake cewa barka da safiya. Sai gobe idan Allah ya kai mu a daidai wannan lokaci za ku sake ganin mu da wani sabon shirin kamar da aka saba. Kuma muna nan a yanar gizo www.farinwatatv.ng. In aka je YouTube aka rubuta Idon Mikiya Karin Kumallo, za a ga wannan shirin kamar da aka saba. Mu huta lafiya.